Daga bakin Imam na masallacin Juma'a Izala na huɗu, Malam Muhammad Idris, ya gabatar mana wa'azi akan tarbiyya da kuma ƙarshe gabatar mana da neman taimako fi sabilillah da agaji a zagaya kusa da nesa a bayan Allah da masu son taimakawa, hatta daga cikin gidan da jin aka zo irin wannan gaba, mata sukan turo da gudunmawa su fi sabilillah. A duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah ne taimake shi, ka taimaka fi sabilillah. Yanzu wanda zai biyo masa baya shine jagoran wannan wa'azi, uban tafiya uban gayya, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai ta Kwate, shi zai zo a halin yanzu. Kafin tsohon Sani Muhammad Sani Alafiwan zai zo da gaba a
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه، ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare na Juma'a. Daren da muka saba muna gabatar da wa'azi da nasihu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da Allah ya sa Shehu Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karɓar sunna. Allah ya mana ya ji kama da ba ta nesa da kusa, ya biya yawan gurgunan su. Da wurin wani ake a Shehu Muhammad Azali ya haya shi ne, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara masa nasara, ya ƙara masa kariya. Mataimakin sa na ɗaya a Shehu Yusuf Kamar Katibu, mataimakin sa na biyu a Sheikh Talha Abubakar Abdullahi Hakimi, Allah ya ƙara masa taimako. Shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuyi da dukkan mataimakansa, Jagoran agaji na ƙasa Alhaji Isa Basir Muhammad Gobe, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya tafi kafaɗarsa, mataimakansa. Muna addu'a Allah ya taimake su yi musu kariya. Ga mataimakinsa na biyu, muna wannan wa'azi a ƙofar gidansa, sarkin ayyukan Akko, Alhaji Musa Adamu Sisi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna addu'a da jagororin wannan ƙungiya a mataki na jiha, shugabanni da malamai gudanarwar agaji da mataimakan su baki ɗaya, jagorori masu taimakawa da addu'o'i, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukkan shawarwari na ci gaban musulunci. Allah ya tafi ayyukan mu baki ɗaya. Yau cikin ikon Allah muna 21 ga watan Safar 1447 bayan hijira, daidai da 15 ga watan 8 2025, kamar yadda ake kaddara yi wa da Isa ta bari alaihi salatu wassalam. To kamar yadda aka saba, wannan wa'azi na Juma'a Juma'a shekarunsa sun fi 40 ana yi. Kuma da wa'azin da maraice ake yi, lokacin da ake yin sa a makarantar Islamiyya wacce ake ce mata buɗe yin a yanzu daban ta police station. Aka dawo ana yi a Central Primary School da maraice. Tafiya ta yi tafiya, aka gamai da shi da dare ya fi amfani, saboda an samu dama tun 1981 aka fara buɗe makarantun Islamiyya ana yi da maraice. Allah ya saka wa malaman da alkhairi bisa jagoranci a Sheikh Mika'il Muhammad. Na ta faɗa, a Sheikh Mika'il Muhammad ba zama aka yi aka ce an zaɓe shi shugaban malamai ba, haka aka ce kamar Sheikh Ismail Idris. Yaushe aka zauna aka ce an zaɓe shi? Duk a nan aka same shi. Saboda haka automatically in ji bature shi shugaban ne na. Haka Sheikh Mika'il, Allah ya kira sai gafarta masa. Malaman farko yana ciki Malam Yahaya ɗan lafiya, Allah ya kansa, da alƙali Haruna bin Diga, shi ma Allah ya kansa ya rasu. Malamai farko farko Isa Alhaji Ibrahim ya mutu yi, Allah ya kansu ya gafarta musu. Muna da shugabanni da suka ɗauki gaba na taimakawa wannan aiki na koyarwa. Kun san a zamanin mulkin da aka yi na soja can a baya, temporary da muke da su, Izala ba ta da ko taku ɗaya, ko takin ɗaya ba ta da mallaka a garin Gombe. Ko takin ɗani ɗaya ba ta da shi. Amma in an samu babban layi sai a nemi izini sai a buɗe temporary. Temporary farko a kasuwar dare, wani bai san yayi kasuwar dare ba a Gombe. Aka buga temporary a Jeka da Fari ta kudu ko mai gidan dattijo. Driver. Aka cika aka buga temporary a ƙofar gidan Alhaji Ibrahim Damuna ta yi a kan wannan layi na masallacin Juma'a da ke kafin a tsallake gada mai alewa nan ma aka buga temporary. Aka buga wani temporary a Tudun Wada a ƙofar gidan Alhaji Sule Tukul. Allah ya tabbatar musu. Aka gina wani temporary ko aka buga a dab da bakin kwari a Jeka da Fari ta kudu kusa da gidan Alhaji Ɗanladi mai siminti.
Wallahi zuciya ta tana kallon su. Da tun lokacin Allah ya kaddara ni in lura da makarantun Islamiyya ne. Kowace makaranta tana gudana, malaman lokacin ba syllabus, kowane malami abu da ya sani kawai zai koyar. Wani ce yau karatun asma'ul husna za a yi, wani ya karanta ya ce mi fatiha, wata wani ya ce mi sira, kowa abin da ya kai ke yi. Izala ta ga dacewar makarantu sun haɓaka a syllabus. Alhamdulillah, lokacin da aka yi wannan mulkin soja, sai aka ce ba a son temporary a kan layi. Aka ce maza maza a ciccire, kuma muka zo muka ciccire, muka ciccire. Da juma'a ta zo, a Sheikh Mika'il Muhammad ya ce yanzu malamin da ba zai je faɗa ya zan yi ita aka maka zan faɗa mutane a juma'a. Mu ce dukkan makarantunmu an ce mu ce jama'a su ba mu gudunmawa inda za mu karatu. Mai gareji in ya buɗe motar sai ba mu aro in karatu kafin ya dawo. Da aka faɗi wannan a masallaci, dama masallacin shi ɗaya ne a Izala, kuma a garin nan Gombe da kewaye su biyu ne kawai daga na ba da sai. Saboda haka aka yi sanarwa ga matsayinmu, ga matsayin makarantunmu. Bayin Allah suka dinga ba da filaye da gidaje. Wani mamaki da Allah gaske waɗanda ban ambata ba ba don ba ni son ambata ba suna da yawa. Alhaji Ismail Abuya, akwai gidan da ya fara zama a yau da wannan babban layi ne hanya biyu. In kun san famfon da yake tsakiyar hanya kudu, to kudu da shi akwai gidan da ya zauna mai kallon gabas. Ya ce ya ba da gida lokacin yana gidansa can gida na kuma abu ya rasu bebe ne, ya ce ya ba da wannan ne. A rage hari da kada bari mai injina ya ce ya ba da gida kusa da gada mai alewa da kada bari arewa. Alhaji Musa Yola ya ce a fasa cikin gida bulan don daɗin na laka ne. Alhaji Umar ɗan Musu ya gina katafariyar makaranta, har yanzu tana nan. Alhaji Manigere ya ba da shagonsa. Alhaji Ali mai buhu a cikin ya ba da ya gina makaranta a ƙungiya ƙungiya. Ita ma tana nan har yanzu mai kyau. To daga nan aka fara samun Izala ta mallaki fili da gina. Gini guda ɗaya ginanne shi ne makarantar Karofi inda ake general meeting. Duk ɗan Izala yanzu ba a fi yaran ba. Wallahi, duk ɗan Izala garin nan. General meeting ko da ko yanzu. Ba san aka ce general meeting ko da ko yanzu a ɗan mutanen baya. Kuma wallahi ba a cika wannan makarantar. Aka zo aro Alhaji Adam Cooperative ya ba mu. Amma daga baya ƙungiya ta saya ta biya, har ma an gyara ta yanzu tana nan a kan rufin goyayi. Wannan kaɗan daga cikin tarihin makaranti na Izala a Gombe. Kuma makarantun nan da suka fara haɓaka da ba na yara ba ne, manya ne dattawa da nasa. Aka ce a buɗe Islamiyya ta yara maza da mata. Aka tafi, aka tafi, sai aka ce to gaskiya akwai kwamacala a firamare gwamnati.
Kuma darussan addini kaɗan ne, kila ɗaya ne a yi. Shi ne mai ƙur'ani, shi ne hadisi, shi ne fiqh, shi ne sira, shi ne komai. Sai mu yi mana mun ta makarantar mu ƙara addini a ciki. Shi ya sanadin aka buɗe a Sas Primary School a nan Yawa Gana, kusa da Walgetin in ka shiga cikin makara. Buɗe ta aka fara, da aka samu matsala aka ɗauke ta daga nan aka kai ta suna hospital a kan hanya. Aka ci gaba da karantarwa. Wallahi a wancan lokacin Allah ya Alhaji Ibrahim Ahmad Sauda shi ne wakilin Bolari. Kowace anguwa akwai wakili wanda zai za a yara domin makarantar kowa na so ya sa ɗansa. Wani lokaci wallahi sai an yi ƙuri'a don ana so a sa yaran kuma babu gun tsara. Ta yi ƙuri'a wa babu wasu haƙuri. Da haka aka fara makarantar Asasin Islam Primary School. Aka ci gaba, aka ci gaba, yara hazikai ga ilimin addini isasshe, ga ilimin boko isasshe, ga imani. An fara yaya ɗalibai, amma sai a yi zan Hassan, Allah ya kasa da rahama, ya dawo daga Libya ya zauna, ya ce a yi sakandare domin tarbiyyar da muka bayar a primary, idan ba a yi sakandare ba za a bar da tarbiyyar kuma a wani wuri daban. Ya zauna a yi wannan makaranta. Alhamdulillah, aka zauna aka yi mitin, aka ce filin nan da Alhaji Umar Dan Buzu ya saya a kun Alhaji Shaibu Kara, Alhaji Shaibu Kara nasu ne wannan filin. Ya ce shi maƙwabtaka da irin wannan wuri ba zai iya ba, ya sai Alhaji Umar Dan Buzu. Alhaji Umar Dan Buzu ya ce Izala ta ba shi kuɗinsa ta mallaki wurin. Kun san nawa aka filin? 25,000. Yanzu takarda tana ofis. Filin makarantar Izala, amma ban da ƙarin na kudu. Ban da ƙarin na kudu, amma wannan dai cikakke 25,000. Takarda na ofis. Aka zo aka yi aikin gayya. Da ina da bidiyo kaset ɗin na gina inda mazaje masu wadata suka ajiye garansu mai manya-manyan aiki, suka dinga ɗaukar bangiri, ana wannan yabe wannan, wannan yabe wannan, da aka kira wannan gidan sama na ɓangaren gudu ɗin. Aka fara karatu. Da aka kai ga karatun da ma an fara a can a jikin hospital ɗin, a inda asar take daga baya. Da aka gama jiniyo, sai aka ce to ai senior ma a gwada. Aka gwada. Wannan shi ne yadda makarantun Gombe suka taso tun wancan lokaci da na faɗa 1981, lokacin da ya Allah. Wani alamin mutum, alamin mutum. Saboda haka da aka fara yayewa, sai aka fara tunani yaran suna tafiya lokacin jami'a ɗaya da shi guda ke samu kusa da Gombe. Yaran Gombe na Timis idan sun je sai ka tarar da cewa ƙoƙari da kamun kai. Wani ya taɓa zuwa, yara suka zuwa can, wata ɗalibar ta Ƙur'ani kuma ta yi jinin ɗin. Sai muka ce ina tambayar ta yaya suwa ne? Ta ce what? Suwa ne ya ruwan su da musu su tare ne. Ba ruwan su da matan. Ko sun yi aji da yawa ruwan su da su. Haka suka yi karatu a Maiduguri. Yara suka zama fasikai da karatu kan kai mu da nisa. Daga cikin ɗaliban Jewish Science Secondary School yanzu akwai professors a Gombe State University, akwai professors, akwai doctors, Akwai medical doctors a ɗaliban Jibril Science Secondary School. Saboda haka waɗannan makaranti namu ba makaranti wasa ba ne. Kuma ni da Allah taimake ni, ɗana bai taɓa yin kowace makaranta ba sai dai ta gaba da sakandare. In kuma ka gani, to Izala ba ta da wannan course ɗin ne, kamar medical courses da ake yi, ‘ya'yana wasu sun yi a wasu makaranti don Izala ba ta da shi. Amma in ba haka ba, duk ‘ya'yana ko ce ‘ya'yanmu ba makaranti da suke sai na Izala. Shugaban majalisar malamai, Allah ya saka masa da alkhairi, bayan a Shehu Ismail Idris ya buɗe makaranta a zaurensa, zaure ya cika, yake to mu yi makaranta mana a waje. Aka yi makaranta Tukur Muhammad da Islamic Service, aka kafa, aka ci gaba da karantarwa a matsayin na Islam. Aka ci gaba, aka ci gaba, shekara 4 ake yi, kuma irin shekara 4 muka yi. Ya yi farko daga Sarkin Mangu, lokacin Zariya ba ta karɓi makarantar ba, a Gombe aka yayi ɗaliban farko a ATC Gombe. Amma kafin shekara, saboda cika ƙa'ida da tsayuwar shek da tsayuwar mataimakinsa a lokacin, a Shek Muhammad Sani Yahaya Jingir, yana jagorantar makarantar, aka yi mata lista daga sau ɗaya da aka yi a ba an yi ba har yau. Kuma ku duba yadda makarantar take yanzu. A Shehu Ismail Idris ya rasu ya bar wani wurin temporary ne ba, amma ku duba yanzu gini ne hawa biyu. Ku duba ofis yadda yake a da, ku duba yadda yake yanzu. Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce bai isa ba, a yi kwaleji. Suka fara kwaleji diploma, aka tare ana yi, ce to kuma ku yi. Muka zo na gwamnati muka kafa, Bauchi aka kafa, Bristol aka kafa, Jama'a aka kafa, Kebbi State aka Kebbi State a Zuru da Jega aka kafa, a jihar Nasarawa aka kafa, a Kebbi aka kafa, a Lafiya. Duk waɗannan colleges da Jewish colleges tana nan ɗalibai kwasa-kwasai daban-daban daban na addini da na sana'a. Bai isa ba, malam ya ce an jami'a. Allah ce wata malam. Ga shi nan, Kucin University. Ana dai za a buɗe ta a temporary site, insha Allah ta'ala, a hanyar Zariya.
Ta gine-gine.
Kuma duk inda ka ga university, to a temporary site aka fara karatu. Ba a iya fara saboda ne buƙatar ta zo kuma ba a riga an gina ba, sai a ce to a fara haka ake a ko'ina. Allah ya taimaki malam. Allah ya sa wannan wato ƙoƙari nasa, Allah ya sa ya cimma burinsa, ya buɗe makarantar nan, a cika ta da ɗalibai, a cika ta da malamai. Jama'a, wannan ɗan da ne abin da ya sa saboda tafiya ta yi tafiya. Wasu wajen izalin ma karatu, wasu ce wai su sun wuce nan. To idan a ce ma maganar Ƙur'ani ne, Ƙur'ani suna da Ƙur'ani a sakandare. A sakandare. Idan turancin ne ga wasu sun farfi. Idan duniyancin ne, wasu sun kama aiki a NNPC. Yanzu barista da ya yi magana Liman da masallacin zuwa na takwas.
Mai shari'a.
Abdulhai Sa'id Imam. Barista ne mai shari'a a Habba Area Court. Ya samu promotion bai daɗe ba. Daga Marjahu ya fara, ya yi primary, ya yi secondary na Izala. Sabon wanda aka ce ya zama barista, ta san dai sai da ya yi law school ko? Don kaga mutum ya yi law ko ya zama likita, likita ba, ko ya zama pharmacy. Waɗannan in baka manta baka jinjina musu ba ka wuce, to ka dawo ka jinjina musu. Don courses ne masu tsada masu wahala. To ga su nan, Allah ya ƙara muku albarka. To ni abin da nake kira ga 'yan uwa shi ne don Allah ka zaɓi makarantar da za ka sa ɗanka. Yanzu mace suna guda nawa muke da ita kowace unguwa akwai ba ne ba ne ba. Primary school guda nawa muke da su? Secondary school guda nawa muke da su? Tun daga ɗaya sun fi 20. Daga ɗaya mace suna sun fi 50, 100 da islamiyya. Amma wani duk wannan wai tsabar ruwan ido, wai shi ba su yi masa ba. Saboda haka sai ya ɗauki ‘ya'yan ya ce ba za a yi ba, sai ya kai su makarantar da za a koya wa ɗaliban zaki sahabbai. Idan ka yadda ka ɗau ɗanka ka kai makarantar da za a zaki sahabbai, da kai aka zage su. Da kai aka zage su. Wani kuma ya ce shi ba ruwansa matar ta zaɓi makarantar da take so, uwar ƴaƴan ta ce to makarantar kaza sun yi waƙa. Shekara guda ana koya musu waƙa, duk su haka ce. Ita abin da yake ba ta sha'awa ba karatu Qur'ani ba waƙa. Sa su a waƙa. Shekara guda. Wacce za ku rera ranar bikin maulidi? Wasu haka ne ba, ko ba ma gani. To saboda haka ina iyaye, wallahi in baka zaɓi makarantar da za ka sa ɗanka ba, to in shi zai zaɓa da kansa, to ba sai ne kyau zai zaɓa ba. Wani ce, girman su yana da kyau, ba ga yi faɗin ba kyau. Wani ce, ginin yana da kyau, har da bene. Wani ya ce, suna da filin ƙwallo ƙato. Wani ya ce, suna da table tennis. Wani ya ce, suna da basket ball. Wani ya ce, suna da lilo. Wai saboda haka ne da ya Allah. Wani kan kake lilo a lahira. Yau ko a duniyar ma kai aiki wani kan kake lilo. Allah ya sama ne. Saboda haka a sa ‘ya'ya a makaranta. Idan mutum ya sa ɗansa a makarantar da ba ta gari ba, to sanadin lalacewa kenan. Yanzu ‘ya'yan da suke lalacewa an yi mai ne, an yi Boko Haram, an ana yin ‘yan ta'adda iri-iri ga ‘yan tanare a garin Gombe. Yaushe ka taɓa samu ɗan Islamiyya da haddar Alƙur'ani ya yi maka tanare? Sai na ke lokacin tanare. Mutumin da da safa ce tafi makarantar boko ya dawo da safe a da rana a zara ta kusa ya yi sallah azhar ya ci abinci ya ɗan huta ƙarfe 4 a ce tafi islamiyya. Ya yi islamiyya dare ya kusa yi ya dawo sallar magariba ya ci abinci a ce tafi ɗan Qur'ani. To ka gaya mun ranar zuwa kalare, ka gaya mun lokacin zuwa kalare. Babu. Saboda haka haka makarantun suke kuma ƴaƴanmu ne ta Allah haka suke koya musu. Ni abin da na fi so kuma lallai wannan ina ga yana da kyau a wannan zamani. Idan yaro yana da basira ɓangaren addini to ya yi addinin, amma a cikin 100 Sai ka ba shi dama ya yi ɓangaren addinin 70, sauran 30 ne ɓangaren rayuwa. Idan ɓangaren addinin rayuwa ya fi, kamar zai yi likita, zai zama lauya, zai to ya yi 70 a cikin 100, sauran 30 ya san addini. Abin da yake faruwa yanzu a kunya, ka ga babban mutum ƙato gundun ne, ba zai iya sallama mai kyau ba shi jama'a ko mu kuma ji ba. Wani wallahi salatin annabi cikakke ne kyau yana fito ba kawai ne ya cewa kullu nafsin zalikatil maut, kullu nafsin zalikatil maut. To da kiwon tsiya ne ya kai ka gidan ka iya ba ya la su a zama shi ya sa yara yanzu idan suka ji babba ya yi shirme, sai su ce a koma islamiyya. Allah taimaki Sarkin Zazzau ba mani tara fadawa ya ce a sayo hadari da kawai maza maza a koma islamiyya. Allah saka musu da alkhairi. Wannan yana so fadawansa su shiga aljanna da yardar Allah. Sun yi an yi aiki da ilimi da yardar Allah da imani. Saboda haka kowa ya tashi ya yi karatu. Kawai sai ce an yi kuma a daidai irin naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, wasu saƙon suna shekara 50 a duniya, wani 60. Hassan ibn Sabit ya shekara 60 a jahiliya, ya zo shekara 60 a musulunci. Hassan ibn Sabit kuma yawancin su suka haɗa Qur'ani. Ko ya ce wani ta ba ba za ka iya ba, wani da ba baiwa hadda daban, ba zai kuma kai iya ƙoƙarin ka daban. Aƙalla dai kai musulmi, ko ma'aikaci ne, ko ɗan kasuwa ne, ko mai sana'a ne, ko ɗan siyasa ne, a ce za ka iya tsayawa gaban musulmi ɗan uwanka ka faɗi magana fili. Wani in ya kakkarya maka Fatiha, Fatiha ba da ake cewa in ba Fatiha ba sallah, wallahi wani ne ya kakkarya ta, abun kunya ne. Saboda haka mu muna so a wannan tafiya ce za su biya wai kamar suna ƴaƴan musamman su biyu. Ido biyu ɗin da suke suna da lauka. Allah taimake mu. Allah ɗora mu akan daidai. Bayan wannan.